Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin hanyoyin da za ku yi amfani da su masu fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, mata kenan, da kuma matsalan mahaifa, matsalan ƙaiƙayin gaba, matsalan mahaifa. La'alla ƙaiƙayin gaban nan sanyi ne ya sa miki shi, so la'alla kuma matsalan mahaifa ne ko ovarian cyst ko wannan da dai dukkan matsalolin mahaifa. To mutum zai iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai ya yi amfani da ita to zai samu waraka a wannan matsalolin na mahaifa cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Wannan hanya ce mai ƙarfi kuma hanya ce mai kyau wanda mutum zai iya amfani, mace za ta iya amfani da ita domin ta magance dukkan matsalolin mahaifa da matsalan ƙaiƙayin gaba da duka dai sauransu, za ta magance wannan matsala. So amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin mahaifa, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, fitar farin ruwa, za su iya amfani da wannan hanyar domin su magance wannan matsala ɗin da kuma duka matsalolin mahaifa. Yanda za a yi shi ne za a samu hulba, za a samu hulba ko garinta ko ‘ya'yanta. In kika samu kamar a hannunki kika ɗan zuba ta a hannu haka, sai ki samu tukunya, sai ki samu ruwa, sai ki zuba, sai ki tafasa hulban nan. In kika tafasa ta ta tafasa sosai, sai ki sauke, sai ki juye a baho, sai ki tace ta. Za ki iya tacewa ki juye a baho, sai ki bar ta ta ɗan sha iska, ba wai ta huce ba, amma yanda za ki iya zama, sai ki zauna a ciki minti 15. Minti 15 ake so ki zauna a ciki. In kika zauna a ciki minti 15 sai ki fito. To in Allah ya yarda in dai kina wannan, ko da kullum sau ɗaya ki yi, idan kina da matsala sosai za ki iya ɗaukan kwana 7 ko sati 2 kullum ki yi. To da yardan Allah za ki ga canji a wannan matsala. Idan kuma ba wata matsala ba ce babba, za ki iya kwana 3, kamar masu matsalar tusan gaba da dai sauransu za su iya kwana 3 ma suna amfani da ita. In Allah ya yarda in dai suka yi, to za su warke a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.